Dai a Najeriya, inda rahotanni daga jihar Zamfara na cewa 'yan bindiga na ci gaba da kai hare-hare suna kashe mutane da sace wasu har ma da sace dabbobi da dukiyoyin jama'a a wasu sassan ƙaramar hukumar Shinkafi, inda a wani lamari na baya-bayan nan 'yan bindiga suka kai hari tare da kashe mutum biyar suka kuma raunata wasu huɗu a garin Galadi. Har-haren dai na aukuwa ne duk da yunkurin yin sulhu da al'ummomin wasu garuruwa na ƙaramar hukumar ta Shinkafi ke yi da 'yan bindigan, da kuma matakan tsaron da mahukunta ke cewa suna ɗauka. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Matsalar hare-haren 'yan bindiga wadda ta zame wa yankin arewa maso yammacin Najeriya wani karfen kafa na ci gaba da addabar garin Galadi da sauran ƙauyuka da dama da ke makwabtaka da shi a yankin ƙaramar hukumar Shinkafi ta jihar Zamfara, kamar da yadda wani mutumin yankin ya shaida wa BBC.
Ko ranar Litinin da ta gabata an kawo hari a wani gari da yake kusa da mu na Bargaja da ranar tsaka, inda suka ɗauki mutane a yayin da suke cikin ayyuka a gonakansu. Kamar yadda Laraba da ta gabata ma ƙarfe 10:15 na dare sun ƙara kawo hari a nan Galadi, wanda suka kewaye gaba ɗaya garin Galadin in ban da ɓangare guda shi ma saboda gulbi ya tare a wannan gefen, wanda suka buɗe Galadi wuta gaba ɗaya ta kowane gefe. Hakan ya sa aka yasa rayukan mutane biyar, kuma huɗu suna kwanciya asibiti. A wannan lokacin ba su tafi da kowa ba saboda ɗauki da aka samu daga wasu jami'an tsaro da suka zo daga Shinkafi. Don a nan muna da jami'an tsaro, amma ko da suka wannan harin duka sun mamaye kam ɗin da jami'an tsaron yake ciki. Kafin shi na Laraba akwai harin da suka kawo mana, wanda suna kawo shi ne jefi-jefi, kusan kowace rana za su kawo shi. Akwai ranakun da za su kawo shi rana sau biyu. Kaji su sun fito ta wannan gefen yamma maso kudu na Galadi, idan kuma aka je aka tarwatsa su a can, kuma sake dawowa irin yamma maso arewacin Galadi. Kowace rana haka muke da su.
Mutumin na yankin Galadi wanda ya gwammace a sakaya sunansa ya ce waɗannan hare-hare na ci gaba da aukuwa ne duk da shirin da al'ummomin yankin ke yi da na gwamnatin tarayya don tattaunawar sulhu da 'yan bindigan.
A karo na farko akwai sulhu da ake nema a yi da su da mutanen Galadi, saboda duka sanannu ne su, mafi yawancinsu mutanen Galadin ne, sun da iyayensu a nan suka taso, su kansu waɗansu su a nan suka girma, suka mai zama tare da su. Wannan ya saka da za a yi sulhu tsakanin mu da su kafin ma zuwan sulhun gwamnati. To an saka ranar ma da za a yi sanarwa ta ƙarshe, ɗaya daga cikin su ya zo ya jawo tawaga a kawo hari Galadi, wanda hakan ya yi sanadiyar rasa kwamandan sojan kuma ƙona motar sojoji. Sannan wannan kuma sulhu da aka zo za a yi na biyu, shi ma ana cikin magana sane, kuma sai ga wannan tawaga da suka kwaso suka yi haɗaka na kataloli na suna da dama gaskiya, don ba wanda zai cewa ya sa adadin su. Bindigogi kusan kowace kala zaka iya jin kukanta a wannan ranar. Gaskiya ana zama cikin ɗarɗar, dan da a yamma ta yi za a shiga dare, kusan ko hankalin su tashi yake. Haka kuma abu na biyu shine idan hadari ya taso, shi ma wannan hankalin mutane yana tashi sosai idan ba san me zai faru a ciki ba. Yanzu haka dole da jami'an tsaronmu na askarawa da sojoji da sauran mutanen gari, kowa na bakin daga.
Yayin da muka tuntuɓi Mustapha Jafaru Kaura, babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Zamfara kan kafafen yada labarai, ya ce har yanzu matsayin gwamnatin jihar bai sauya ba game da nisantar tattaunawa ko sulhuntawa da 'yan bindiga.
Don haka idan har wani abu ya faru kamar yadda ka faɗa kuma kamar yadda gwamnati ta sani a wannan gari na Galadito, gwamnatin jihar Zamfara na bakin cikin faruwar wannan al'amari, kuma tana yin dukkanin mai yiwuwa domin ganin an ci gaba da wannan faɗa da kuma fatattaka ɓarayin nan, domin ganin Allah ya kawo mana sauƙin wannan matsala da ta kici ta canyewa tsawon shekaru masu yawa.
Masana harkar tsaro dai na ci gaba da yin tsokaci cewa ƙoƙarin magance matsalar ta tsaro a yankin arewa maso yammacin Najeriya abu ne da ke buƙatar matakai irin na bai ɗaya da za a ɗauka lokaci ɗaya idan dai ana so a yi wa lamarin kurkuku. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.